Duwatsu manya da ƙanana suna daga cikin halittun da Allah mai kowa mai komai ya halitta su a doron duniya tare da siffofi mabambanta. Wasu zaka gansu manya ne wajen bisa a sama da kuma faɗi a ƙasa, wasu kuma matsakaita ne a wajen girma, ga kuma ƙanana a wajen sifa ko waɗanda suke warwatse a irin siffan da Allah yayi su. Baka isa ka iyakance adadin yawan siffofin da duwatsu suke da shi ba. Kuma a yawancin ƙasashen duniya zaka samu wasu ɓangarori na ƙasar ɗauke da duwatsu da tsaunuka masu yawa waɗanda suke ƙunshe da wasu ababe a tattare da su. Wasu daga cikin irin waɗannan duwatsun suna ƙunshe da wasu ma'adanai a ƙarƙashin su ko wasu halittu da suke rayuwa a kansu ko a ƙarƙashin su. Da yawa cikin garuruwan da suka kafu a kai ko a ƙarƙashin duwatsu sun kafu ne bisa wasu dalilai masu ƙarfi na mutanen wancan zamani da suka kafa waɗannan garuruwa. Alal misali, garuruwa irin su Kwatarkwashi da ke jihar Zamfara, gari ne wanda ya kafu akan dutse kafin daga bisani su sakko zuwa ƙarƙashin dutsen su cigaba da rayuwarsu har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Wanda kuma waɗannan duwatsu na Kwatarkwashi suna ƙunshe da abubuwa masu yawan gaske. Haka al'amarin yake a garin Turunku da ke jihar Kaduna, wanda shima gari ne da yake tsakiyan duwatsu masu yawa da girma. Garin Rano da ke jihar Kano shima a irin wannan wuri ya samu kafuwa domin wasu dalilai na mutanen farko da suka kafa wannan gari na Rano, kuma ya cigaba da rayuwa har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Ƙarin misalai na garuruwan ƙarƙashin duwatsu musamman a jihar Kaduna sun haɗa da garin Kajuru, wanda shima baki ɗaya cibiyar garin a tsakiyar duwatsu yake. Sai kuma garin Ikara, wanda shima labarin kafuwar garin bai sha bamban da na Kajuru ba. Kuma a Ikara ma zaka ga duwatsun garin ɗauke da wasu siffofi masu ɗaukar hankali da Allah yayi su a wannan wuri. Haka garin Kagarko da ke kudancin jihar Kaduna ya kafu a gindin wasu duwatsu da ake noma da kiwo tun a tsohon zamani. Duwatsun da muke da su dai musamman a yankunan mu na arewacin Najeriya wurare ne masu albarka da muhimmanci, ganin yadda suke da tasiri ga rayuwar mazauna wuraren da kuma hukumomi da al'ummomin ƙasa baki ɗaya. Irin waɗannan wurare, wurare ne masu albarka wajen noma da kuma rayuwar dabbobi da mutane kan kama su ci. Sannan ana samun ma'adanai masu yawa da ake sarrafa su ta hanyoyi masu yawan gaske don amfanin jama'a. Wani abin sha'awa a wani tsohon zamani da ya shuɗe shine akan yi wuraren wasanni irin na gargajiya a wancan lokaci a irin waɗannan duwatsu. Alal misali, wannan wurin yin ƙwado da ke garin Rano, wanda mutanen garin na baya suka riƙa amfani da shi domin nishaɗin su a wancan tsohon zamani. Bugu da ƙari, a wannan zamani da muke ciki, duk garin da yake da dutse ko duwatsu a kewayen sa, sai an samu wani wuri da zaka ga yara suna wasannin su a wurin. Kamar wannan wurin da muka samu yara a garin Turunku suna hawa ƙololuwar sa domin yin zamiya zuwa ƙasa. Haka kuma a duk garin da yake ƙarƙashin dutse, mutanen garin suna amfani da shi wajen yin shanya na amfanin gona ko wasu magunguna da sauran ababe da ake shanyawa. A wasu duwatsun da muke da su akan samu masu kogo mai zurfi da faɗi da mutane masu yawa Za su iya yin rayuwa a ciki na tsawon lokaci. Ga ababen mamaki da sha'awa da akan samu a wasu duwatsun namu. Misali na wannan bishiyar kuka da ta tsira a kan ɗaya daga cikin duwatsun Rano kuma take raye a wurin na tsawon shekaru masu yawan gaske ba tare da ta mutu ba. Su duwatsu muhimmancinsu a rayuwar jama'a ba su da iyaka a tsohon zamani da kuma wannan zamani da muke ciki. Don haka muke fatar ci gaba da amfana da albarkar da ke tattare da waɗannan duwatsu da Allah ya azurta mu da su a yawancin yankunanmu na wannan ƙasa tamu.